أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau. Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام را.
Alif Lam Ra. Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik.
تلك آيات الكتاب المبين.
Waɗancan su ne ayoyin littafi mai bayyana komai da komai, sun nisanci ƙarya ko kuma ƙari ko rage.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Mun saukar da shi wannan littafi Alƙur'ani, mun saukar da shi abun karantawa ko kuma abun karatu ta harshen Larabci, la'allakum ta'qilun, saboda ku Larabawa na jazira na Makka da kewayenta ku yi hankali ku gane shi.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Mu za mu karanta maka ahsan alqasas, mafi kyawun wato kissoshi na annabawa da suka wuce, da bima auhayna ilayka hadha alquran, cikin abin da muka yi maka wahayi da shi na wannan Alqur'ani mai girma.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Ka kasance kafin a saukar maka da Alqur'ani baka san komai ba. To akwai lokacin da Sayyidina Umar ibn Khattab ya tafi Khaibar, sai ya samu wani Bayahudi yana wa'azi, yana karanta daga cikin littattafansu wasu abubuwa sun ba shi sha'awa. Da ya gama aikinsa ya zama wa'azinsa, sai Sayyidina Umar ya zo kusa da shi ya ce masa, ina so ka taimaka min wannan abubuwan da ka karanta a rubuta mini su. To sai ya ce ya yarda, sai ya rubuta musu shi, ayoyin duka an rubuta, bayanai da kisoshi duk an rubuta. Sayyidina Umar da ya zo da shi ya tafi da shi wurin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya nuna masa, ya ce masa, manzo Allah ya ce, to a kira mutane duka. Sai ya ce as-salatu jami'a, aka kira mutane duk sun zo masallaci. Ya ce karanta mu je. To yana karanta shi, ya ce sai na ɗaga fuska na, na ga fuskan annabi ya canza, ya yi fushi. To har na gama sai ya ce mini, ka yi shi duka? Ya ce na yi. Ya ce masa, to ko Annabi Musa ne Allah ya kaddara yana da rai yanzu bayan an aiko ni, ba inda zai shiga sai dai ya bi ni. Saboda haka bai kamata ka je ka nemi wasu abubuwa daga cikin littattafan Ahlul Kitabi Ka zo kana karanta su, domin abubuwan da suna ƙarawa baka sani, abin da suna ragewa baka sani ba. In ka ƙaryata abin da yake gaskiya, ka samu laifi. In kuma ka yarda da abin da ba gaskiya ba, shi ma ka samu laifi. Saboda ka tsaya akan abin da na zo muku da shi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Umar sai ya tashi yake: radina bil islam dinan, radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Sai annabi ya yi murmushi, to kuma sai aka bar magana. To shine Allah sai ya saukar da kissoshi, wato farko dai abin da kissar Sayyidina Yusufu da ƴan uwansa da iyayensa da uwarsa da babansa da jama'arsu duka. To shine Ubangiji yana ce: alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, muka saukar maka wannan littafi da harshen Larabci, la'allakum taqilun, saboda ku fahimta ku hankalta. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi, mu za mu baka labari mafi kyau, mafi dacewa, mafi daidaita, bima auhayna ilayka hadha alquran, da abin da muka yi maka wahayi da shi a cikin wannan alqur'ani. Don labaran da ka samu daga waɗancan ɗin akwai shubha cikinsu, amma labaran da ka samu da ƙur'ani babu shubha cikinsu, kuma dukkansu gaskiya ne. Wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, ko da ka kasance da can kafin a saukar maka da alqur'ani baka san waɗannan abubuwa ba.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Lokacin da Ubangiji yana ce, iz qala Yusuf, ka tuna lokacin da Annabi Yusuf ya ce wa babansa, ya abati, ya babana, inni ra'aitu 11 kawkaban والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Naga wato taurari guda 11 sun yi min sujada, sai kuma na ga rana da wata duk sun yi min sujada.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
To kafin haka dai, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ibn Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi man akramun nas, wane ne wanda ya fi daraja a gun mutane? Sai ya ce masa atqahum, wanda ya fi su tsoron Allah. Suka ce ba da wannan ne muka muna tambayan ka ba, muna tambaya wato daga muna tambayan ka. Ya ce ko daga ƙabilu ne kuke tambaya na ƙabilun Larabawa da sauransu? Suka ce masa i. Ya ce to mafifita a cikin zamanin jahiliya su ne mafifita a zamanin musulunci ma in sun musulunta. Sai ya ce, suka ce masa to muna so mu san daraja ne waɗanda suna da daraja. Ya ce to ai daraja kam kari wato Yusufu, Annabi Yusufu ɗan annabi ne, ɗan annabi ne, ɗan annabin ɗan Khalilullah. Yusufu nabiyullah Ibnu nabiyillah Ibnu nabiyillah Ibnu Khalilillah. Yusuf ɗan wato Yaqub, Yaqub ɗan Ishaq, Ishaq ɗan Ibrahim alaihi salam. Ba wanda ya fi shi daraja. Mutum annabi ne kuma iyayensa har fudu dukansu annabawa ne. To إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال إن الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Ya ce masa kai ɗana Yusufu, ubansa Yaqub kenan, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, kada ka fassara ko kuma kar ka gaya lamarin wannan ru'ya da ka gani, kar ka gaya ma 'yan uwanka, fa yakidu laka kaida, don kar ta shirya maka makirci wanda za ta cuce ka, ko kuma kar ka gaya musu don su yi maka hasada.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Shaiɗan maƙiyi ne ga ɗan adam, saboda haka ba wuya ya jawo hankalinsu wajen ƙiyayya gare ka, su shirya maka wani makirci wanda zai cuce ka, kar ka gaya musu.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث.
Haka Allah Ubangiji zai zaɓe ka kuma ya sanya ka cikin annabawa da manzanni. Wa yu'allimuka min tawil, zai koya maka wato fassarar abin nan mafarkai.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma ya cika ni'imar annabci gare ka, wa ala ali Yaqub, da alayen Yaqub duka, kama atammaha ala abawaika, kamar yadda Allah Ubangiji ya cika wannan ni'ima ga iyayenka, ma'ana kakanninka, min qabl, dashen Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa.
إن ربك عليم حكيم.
Lalle Ubangiji ka shi masani ne kuma mai hikima ne.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Akwai abubuwa na mamaki sun kasance a cikin lamarin Yusuf da ‘yan uwansa. Akwai ayoyi ga masu tambaya ko kuma wasu abubuwa na tambaya. Mai wace irin alaƙa ne tsakanin Yusufu da ‘yan uwansa? Su 12 ne ‘ya'yan Sayyidina Yaqub. Biyu uwarsu ɗaya, shaƙiƙai Binyamin da shi Sayyidina Yusuf. Yahuza da sauransu kuma dukansu uwarsu ɗaya. To su daga Yahuza zuwa ƙasa banda Binyamin, sauran duk suna ƙin Sayyidina Yusuf, ba sa son sa, suna ganin baban shi yana darajanta shi, yana ɗaukaka shi ɗin nan, sun riƙe shi a rai.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة.
Iz qalu, ka tuna lokacin da suka ce, wallahi Yusuf da ɗan uwansa ɗin nan Binyamin, ahabbu ila abina minna, sun fi soyuwa wurin babanmu da gare mu, wato babanmu yana son su fiye da mu.
نحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Kuma mu jama'a ne, wato mu jama'a ne masu yawa, tunda mu 10 ne, wato sun fi waɗancan yawa, amma duk da haka babanmu yana fifita su a kanmu. Lalle babanmu ba a kan hanya madaidaici ba ne, da fi mu yana cikin ɓata bayyananniya, wato bai zaɓi zaɓi mai kyau ba.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
To suna ta tunani ya za su yi da Yusuf nan da ɗan uwansa, ya za a yi da su. Sai suka ce ai ya kamata ba abin da za a yi ma Yusuf sai dai a kashe shi, gara mu taru duka mu kashe shi. Sai Yahuza ya ce musu ai kashe ɗin ba daidai ba ne, ya kamata mu yi wani abu daban, mu yi shawara. To sai suka yi shawara kan su fita da shi, in sun samu dama su kai shi wani wuri su batar da shi, ko kuma su jefa shi a cikin rijiya, wasu daban su same shi su ɗauke shi sai su rena shi, su yi renonsa. To amma dai zaman shi tare da baban su nan kam su ba za su iya ba. Shi ne suka ce uqtulu Yusuf aw itrahu ardan yakhlu lakum wajhu.
يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Kashe Yusuf ko kuma ku jefa shi wata ƙasa, yakhlu lakum wajhu abikum, saboda fuskar babanku ya wato ya zama naku kaɗai ne, ku ne a gabansa, dole ya so ku. Wa takunu min ba'dihi, za ku kasance bayan Yusufu ku tuba ku zama mutane ne salihai.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب.
Ɗaya daga cikinsu shine Yahuza, ya ce musu kar ku kashe Yusuf, ku jefa shi dai a cikin rijiya na hanya wadda take tsakanin hanya daga Masar zuwa Baitul Maqdis, a jefa shi wannan rijiya inda mutane suna shan ruwa matafiya, da watakila wasu sun same shi su ɗauke shi su tafi da shi garin su sai da shi kamar bawa. Wannan ya fi muku ku yi kisa.
وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Kada ku kashe shi, amma ku jefa shi a cikin rijiya. Wasu matafiya in sun same shi sai su ɗauke shi su tafi da shi, kun huta, babanku kuma ya rabu da shi, kuma sai ya so ku.
قالوا يا أبانا ما لك لا تامنا على يوسف وإنا له لناصحون.
To dama kullum in suna so su tafi wani wuri sai su nemi daga babansu izinin su tafi da Yusufu, shi kuma yana hanawa. Sai suka ce to bari dai mu yi masa wannan magana. Qalu ya abana, sun ce ya babanmu, malaka la ta'manna ala Yusuf, me yasa baka amince mu game da Yusufu? Me yasa ba za ka amintar da mu, wato Yusufu ya fita tare da mu, ya shiga tare da mu kamar sauran ƴan uwanni? Wa inna lahu la nasihun, mu fa za mu riƙe shi riko mai kyau, za mu kula da shi sosai.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Ka aiko shi tare da mu gobe, ya je ya yi wasa, ya yi wasa, ya yi jefe-jefe abubuwan da muna yi, ya yi shi ma tare da mu. Wa inna lahu lahafizun, kuma mu za mu kiyaye, za mu kula da shi sosai, mu kiyaye shi har mu dawo maka da shi.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Sai ya ce musu inni la yahzununi, wato abin da yana bakanta min rai wajen ku ɗauka shi ku tafi da shi ɗin nan shine ina jin tsoron an yakula zibu, kura ta cinye shi, wa antum anhu ghafilun, ku ko kuma kuna wasan ku ba ku kula da shi har kura ta cinye shi, shine nake jin tsoro.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Suka ce masa baba, la in akalahu zibu, idan kura ta cinye Yusufu, wa nahnu usbatu, mu waɗannan duk wajen 10 dukkan mu dai mazaje ne, dukkan mu samari ne, muna da ƙarfi. Ai idan in ya haka ɗin ya ta ko mu ɗin nan ba wani amfani tare da mu. Mutane mun zama mutanen banza ne.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه.
Falamma zahabu bihi, sai ya ba su izini su tafi da shi. Falamma zahabu bihi, da suka tafi da shi, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, kuma sun yi ittifaqi bayan sun tafi da shi, ittifaqi akan za a jefa shi cikin rijiya, sai suka zartar da wannan. Wa ahaina ilaihi, sai muka yi ma shi Yusuf wahayi, lokacin shekarun shi sun kusan 30 da wani abu, wato suna 33 ko kuma 30 da sama, kusan dai 40 ma wasu suka ce. Fi ghayabatil jubbi, sai da suka ce za a jefa shi, sai muka yi masa wahayi cewa akwai kar ka damu da abin da za su yi, kuma ba abin da zai same ka, kar ka ɓata rai, kar ka ji tsoron komai. Akwai lokacin da zai zo za ka bayyana musu hakikanin abin da suka yi maka ɗin nan dalla dalla, su dukansu za su zo a ƙarƙashin ka, za mu nuna maka wannan, kar ka damu da su, su yi maka abin da za su yi.
وهم لا يشعرون.
Za ka gaya musu, wato ya yi masa, Ubangiji ya yi mishi wannan wahayi, su ko su sani ba su sani ba, kuma lokacin da zai bayyana musu wannan ma su ba su sani ba.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Da yamma lokacin da dare ya yi suka dawo daga wurin wasanninsu, suna ɗauke da rigan Yusufu da jini a jikinsa, sun yanke wata ‘yar abin nan tinkiya, suka haɗa rigan da jini da sauransu, suna zo suna ta kuka. Waja'u abahum isha'an yabkun, sun zo wurin babansu da yamma suna kuka, wai Yusufu ɗin abin da babansu yana jin tsoro ɗin ya same shi.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب.
Qalu, sun ce, ya baba, baba, Inna zahabna nastabiq, mun je muna guje-guje da jefe-jefe. Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, mun bar Yusuf a wurin masaukinmu, wajen kayanmu. Fa akalahu zibu, sai abin nan kura ta cinye shi, ta zo ta same shi ba ma nan sai ta cinye shi.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Kuma dama baka yarda da mu balle yanzu, ko mun gaya maka gaskiya, kai dai ba za ka yarda da abin da mun gaya maka ba, amma wannan shine abin da ya faru.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Sun zo a kan rigansa, sun yayyafa jini a kan rigansa na ƙarya, jinin ƙarya.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Ya ce musu, i, a'a, abin da ya faru dai, ranku ƙawatar muku da wani abu kun yi shi. Ranku ne ta gyara muku wani abu a ranku, kun yarda da shi kuka aikata shi.
فصبر جميل.
Zan yi haƙuri, ba zan yi magana, ba zan yi kukan komai ba daga abin da kuka yi. Zan bar lamarina a hannun Allah.
والله المستعان على ما تصفون.
Allah shi ne mai taimako gare ni akan abin da kuke gaya mini ɗin nan.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه.
Sai wasu fatake suka zo suna wucewa, suka a wajen rijiyar sun zo kuma sun sauka, sun aika wasunsu su je su kawo musu ruwan sha.
قال يا بشرى هذا غلام.
Wanda suka aike shi ɗin ya zo wurin rijiya ya saukar da wato abun nan, abun ɗiba ruwa ɗin nashi a hannun shi, sai fa'adla dalwa. Qala ya bushriya, ya ce kai albishirina, haza gulam, wannan yaro ne, don da ya sa gugansa a cikin ruwa sai Yusuf ya riƙe igiyar. Da ya duba sai ya ga mutum ne, yaro ne a cikin rijiyar. Sai da hankali ya ja shi har ya fitar shi. Ya ce kai albishirina, na samu yaro mai kyau irin wannan, wato in na sayi da shi zan samu kuɗi da yawa. To shi kuma ga abin da yake yi maganarsa.
وأسروه بضاعة.
Suka maida shi wato abun haja ne na sayarwa.
والله عليم بما يعملون.
Allah ko yana sane da abin da suke shiryawa na ƙarya.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Sharauhu wato ba'uhu, sun saida shi da tamani araha, suka saida shi abin da bayi ma na gaskiya ba za a saida su da wannan ba, amma su sun saida shi da dirhami 20 kurum, suka ce ku ɗauka, amma dai kar ku bari ya gudu fa, ku riƙe shi inda kun tafi da shi, kar ku bar shi ya gudu ko ina.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه.
Aka zo da shi Masar, aka kai shi kasuwan bayi inda za a sai da bayi, sai wazirin Masar ɗin ya gan shi, Aziz Misar ya gan shi, sai ya so shi, Allah ya saka son sa a zuciyarsa, sai ya saye shi, ya kawo matarsa, ya ce mata ta kula da shi sosai, wannan yaro watakila zai amfane mu, ko kuma mu ɗauke shi ɗa ma ya gaje mu.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Haka dai abun ya tabbata. Wato haka Allah Ubangiji ya sanya lamarin Yusuf ya zama haka, kuma Allah ya tabbatar masa a ƙasar Masar, kuma ya koya masa wato fassarar mafarkai da kuma wato duk abubuwan da dai yana buƙatan su na annabci, Allah Ubangiji ya yi masa su. Wallahu ghalibun ala amrihi. Allah kuwa shi ne mai iko akan lamarinsa, mabuwayi akan lamarinsa.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Dai mutane da yawa, yawancin mutane ba za su san da haka ba.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما.
Da ya girma ya isa, to Allah Ubangiji ya ba shi annabci kuma ya ba shi ilimi. Wa kazalika najzil muhsin, haka za muna saka masu kyautatawa cikin ayyukansu.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك.
To da ya yi girma ya isa wato matsayin maza, wato ya yi kyau, sai wanda ita matan da mijinta shi wazirin Masar ya yi mata wasici akan ta kula da shi, ta kula da shi, ta yi renonsa reno mai kyau, wato ta kyautata zaman shi tare da su, saboda ko su maida shi ɗansu ko kuma dai su yi musu amfani ko kuma su maida shi ɗa wanda zai gaje su. To ita kuma maimakon haka sai ta so shi, ta so soyayya na namiji da mace, sai ta neme shi ga kanta. Warawadatu allati huwa fi baitiha, wanda ta yana gidanta ɗin nan ta neme shi ga kanta.
وغلقت الأبواب وقالت هيت لك.
Wa qalat hita lak wa haytu lak wa hayta lak, duka dai wato ta rufe ƙofofi kuma take masa ni fa na ga ta nan gani nan gare ka, ina son ka.
قال معاذ الله.
Yace Allah ya tsare.
إنه ربي أحسن مثواي.
Lalle shi wannan mai gidana ya kyautata zamana a cikinsa, ya kyautata mini a cikin zaman gidan shi, yaya zan ci amanarsa in ha'ince shi tare da matan shi?
إنه لا يفلح الظالمون.
Na yi haka da na zama azzalimi, azzalimai ko ba za su tsira ba.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه.
Walaƙad hammat bihi, haƙiƙa ta yi niyyar, wato ta yi niyya game da shi, wa hamma biha, shi ma ya yi niyya ya sadu da ita, laula an ra'a burhana rabbi, an ce ya ga mala'ika, wato a lokacin da ya yi niyya sai ya ɗaga kansa sai ya ga mala'ika, sai duk abin da yake wato yana ji game da soyayyanta ya tafi daga zuciyarsa. Wasu kuma suka ce ya ga ubansa ne, ya ga baban shi Yaqub ne, ya ga foton shi, sai ya tuna Allah Ubangiji da hukuncinsa sai ya barta.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Aka nuna masa wannan ne saboda a gusar da wato mummunan aiki daga gare shi da kuma zina.
إنه من عبادنا المخلصين.
Yana shi Yusufu yana da cikin bayinmu zaɓaɓɓu waɗanda Allah Ubangiji ya kiyaye su daga yin abubuwa marasa kyau ɗin nan.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Abu Hurairata ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza hamma abdi bi, qala Allah azza wa jal, Allah ya ce, iza hamma abdi bi hasanatin, yayi niyyar aikata alheri, faktubuha lahu hasana, ku rubuta niyya ma in bai har lokacin ya wuce bai yi ta ba, ku rubuta masa lada. To fa in amilaha, in ya aikata ta, ku rubuta masa so 10, wato ku rubuta masa 10 irinta. Wa in hamma bi sayyi'atin, in yayi niyyar mummunan abu, falam ya'malha, niyyar nan bai gama da ita, bai aikata ta ba, faktubuha hasana, ku rubuta masa lada guda a wurin abun da ba kyau din da ya bari. Fa inna ma tarakaha min jarra'i, ya barta saboda ni ne. Fa in amilaha, in kuma ya aikata laifi, to ku rubuta laifi nan ɗaya, alheri so 10 za a rubuta shi, wato laifi kuma za a rubuta so ɗaya.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Sai suka gudu, wato sun nufi ƙofa, shi yana gudu yana so ya fita, ita kuma tana bi shi tana so ta kama shi, sai ta kama rigansa ta baya har ta yage shi. Wa qaddat qamisahu min duburin, ta yage rigansa ta baya. Wa alfa ya sayyida ladal ba, sai suka tarar mijinta Wanda yake shine shugaban gida, shine mai gidansu duka, sun same shi yana tsaye akan ƙofa.
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Ta Yusuf magana, ta yi da'awa kuma ta zartar da hukunci duka. Qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Menene sakamakon da za yi wa mutumin da ya nemi yi wa mutanenka laifi, wato yana sai ta'addi ga matarka? Illa an yuzana, sai dai a tsaure shi, au azabu ne, ko kuma a yi mishi bulala ko a yi mishi duka, ba ta ce a kashe shi ba.
قال هي راودتني عن نفسي.
Ya ce shi ita ce ta, shi Yusuf ya ce to ni dai ban neme ta ba, ita ce ta yi jayayya da ni akan kaina, tana so ta jawo ni ga kanta.
وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Sai wani ya ba da shaida daga jama'arta, an ce mutum ne babba, an ce tsofo ne, an ce yaro ƙarami ne, ina cikin kaya, wato yaro ƙarami ne wanda yake bai yana shan nono. To ya ce masa ƙala hiya rawadatni annan, ya ce ita ce ta neme ni. Sai mai ba da shaida ya ce in kana qamisu qudda min qubli, in rigansa an yage shi ta gaba ne, to lalle ita ta yage shi saboda shi ya fuskance ta ina neman ta. To saboda haka sai ta faɗi gaskiya, shi bai faɗi gaskiya ba, shi ya zama yana daga cikin maƙaryata. Wa in kana qamisu qudda min duburi, in kuma rigan shi an yage shi ta baya, fa kazabat wa huwa min as-sadiqin, to ta yi ƙarya, shi ko yana cikin sadiqai, ya faɗi gaskiya. Falamma ra'a qamisa qudda min duburin, da ya ga rigansa ya same shi an yage shi ta baya, qala innahu min kaidukum, ya ce wannan shirin mata ne. Ya kalli matansa ya ce mata lalle wannan shirin mata ne. Innahu min kaidukum inna kaidakunna azim, shirin ku dama makircin ku yana da girma.
يوسف أعرض عن هذا.
Wannan magana ya Yusufu ka kawar da kai ka bari, kar ma ka kawo hirarsa, kar ka damu da shi, abu ne wanda yake ya wuce shi kenan, ni ban damu da shi ba.
واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Ke kuma ki nemi gafara a wurin Ubangijinki domin kin kasance daga cikin masu aikata laifuka.
Alhamdulillah. Lagata wannan gashi an aiko tambayoyi. Wannan yana cewa ko limami yana karatun Ƙur'ani sai ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ko mamu ya halatta su yi wa Annabi salati a cikin sallan nan?
In yana sallah ya ambaci sunan Annabi, an yi salati ga Annabi ba laifi ba ne. Sallah ba za ta lalace ko ta ɓace saboda wannan ba.
Masha Allah. To wannan kuma ya aiko yana cewa ko limamin Juma'a a garinsu ya daɗe yana musu sallan Juma'a, kuma an san shi mutumin kirki ne mai hali na gari. To daga baya aka fahimci cewa yana da ɗa ga wata mace wanda an haifi wannan ɗa tare da shi ba tare da halacci ba. To ko wannan ya taɓa kasancewansa a bar shi a limanci, ko za a sauke shi a limanci? Kuma menene hukuncin sallan wanda suka bi irin wannan mutumi a Juma'a?
Sallah dai ta Allah ya riga ya karɓa abunsa. Ba za a ce sallan su ba ingantacciya ba ne. Sai dai bayan sun gane shi ba za su bi shi ba. Bayan an gane shi shikenan za a rabu da shi. Amma kafin a gane shi waɗanda sun yi sallah bayansa duk sallan su karɓaɓɓiya ce. Saboda haka ba za su yi istimrari a cikin sallah a bayansa ba, sai dai a gabatar da wani wato maimakonsa tare da bayyana abubuwa na shari'a. Gaskiya shari'a tana da hukunci da yawa. Mutane lalle lalle su yi hankali. In kai malami ne to ka san abubuwan da kana yi. Don bai kamata ka yi wani abu don kai ka zama malami to kai ba haƙƙin ba naka na kanka ba ne. Malantakanka ba naka na kai kaɗai ba ne. Na waɗanda kana cikinsu ne, na al'umma ne.
Saboda haka dole ka nisantar da kanka daga duk wasu abubuwan tuhuma tuhuma da abubuwan shakku da menene, duk ka nisantar da su. Shi ne limamin nan ba za a yi masa wani magana ba, za a zage shi ba, za a ɓata shi ba, watakila ya tuba. To amma tun da an gane wannan abu kuma ya ɓoye bai gaya mutane ba, ana jin tsoro kar wani kuma irin wannan ya faru, wato kuma ya ɓoye. Saboda haka dai za a sauke shi daga limanci, wani ya wuce, kuma ba za a ce masa an saukar da shi saboda abu kaza ba. Kurum dai a ce dai an canza shi da wani. Allah ya taimaka.